Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na shida. Suna cikin aikata masha'ar su kwatsam suka ji turo ƙofar falon shigowa ɗakin. Matar tana ƙwalla kiran sunansa cikin tattausan murya na gogaggun mata da suka ci boko har harshensu ya karye. "Zuma na, kana ina?" "Honey, ga ni na dawo, na yi mantuwa." "Sweet, wai kana barci ne ko sai na faɗi ɗayan sunan zolayar?" Ɗan dakatawa ta yi amma still ba motsi. Ɗan sassauta murya ta yi, "Kwarto na." Ta ƙarasa tana gintsa dariya, kamar yana kallon ta, don ta san duk ranar da ta kira sa da wannan sunan to ta tsokano ta. Jin still shiru ya sa ta nufi ɗakin da ke jere da ɗakinta, ta tura ƙofar ta shiga, tana ƙarewa ɗakin kallo. Ga boxer ɗinsa a ƙasa, a hankali ta sunkuya ta ɗauka tana jujjuyawa. Gabanta na lugude haka kurum, ta tsinci kanta da tsinkewar rai, gabanta ya hau faɗuwa fat-fat, kamar wanda aka ingiza ta yi waje da gudu ta faɗa ɗakin da Uwale da shi suke. Adnan gigib ya farko a barcinsa, kafatanin jikinsa ya gama jiƙewa da zufa. Sosai ya soma tsanar kansa da rayuwarsa, ya tsani ko da barci ɓarawo wanda ya fisge sa sai ya yi mafarkinta. Mai ya sa? Wace ce ita? Mai ya sa ba Nabila ɗina ba sai wata can da ban san ta ba? Kansa ne ya sara masa tunowa da mafarkin yanzu. Cikin wani haɗaɗɗen lambu ne kore shar mai tarin tsirrai ya tsinci kansa. Ya kwanta a kan grass carpet ya yi filo da tafukan hannunsa, cikin ɗacin rai na fushin wulaƙancin da Nabila ke masa. Wasu kyawawan yara ne mata da miji, yau kuma ta taso su. Sai da ta zo dab da shi kafin ta ce, "Ku yi wa mahaifinku firfita ko ya samu sauƙin raɗaɗin kaɗaici da damuwar rashin samun kular masoyiya. Maimakon ya ƙyale maƙiyarsa ya fuskanto da kansa kanmu, mu iyalinsa, ya ƙyale ƙyalƙyali banza, don Nabila ba matarsa ba ce, mu ɗin ne dai zuciyarsa. Sai dai ga alamu yana jin tafiyar riskarmu zai yi masa nisa." Tsawa ya daka mata, "Ki bayyana min kanki in kin isa cikakkiyar mace, ki bar ɓoye kanki." Cikin fushi ta kwaye farin mayafin da ta lulluɓe fuskarta da shi kamar na buzaye. A kuma daidai nan ya farka a mafarkin cikin tsananin ɗimuwa. Sai dai fuskarta da gajeren hancinta, bakinta da duƙu-duƙun idonta ƙyam suka tsaya masa a rai. Don haka a hankali ya fara tunanin yadda zai fara da neman ta. Sai dai a take ya ƙaryata yaudararriyar zuciyar da take zuga sa da ya neme ta. Shi kenan sai in bar Bila ɗita? To ai yarinta ne, da zarar ta gama jami'arta za ta saurare ni har ma mu yi aurenmu. Kalmar matashiyar a kan rashin yiwuwar auren shi da Bila ɗinsa ya kuma dawo masa. A take ya ji ɓarin kansa ya datsa masa, a take ya fara saransa. Da azama ya dafa kan, yana birgima a kan gadon cikin tsananin ciwo. "Wace ce ke?" Ummi kam sukuti ta yi da rai ta kasa ko cewa uffam. Abin duniya ya haɗu ya cunkushe mata a rai. Yanzu meye mafita? Ta je ta auri wannan ƙasurgumin alhajin ne ko kuwa ta zauna a gidansu, gida mai kama da gidan bariki? Ina mafitar yake? Amma kuma yadda ta fuskanta akwai tarin ƙalubale a zaman aurenta da Kuliya. Duba da yadda ta lura yana jinjina zaman kishinta da sauran matarsa. Ina mafita? Jin shirun nata ya yi yawa ya sa ya ɗan yi murmushi irin nasu na manya, kafin ya yi gyaran murya. "Zan ba ki dama, Ummi, na san wannan maganar zai kasance mai girma a gare ki, duk da ke kika nema, cikan ɗan mutunci kenan. So yanzu yau zan je wajen aminina sarkinku, mu gaisa, zuwa anjima zan wuce Abuja. In kin gama shawara tsakanin yau da gobe ke har jibi ma ina sauraron ki, amma kar ya wuce wannan lokacin." Jinjina masa kai ta yi cikin duƙar da kai, ba ta son su haɗa ido da shi, saboda tsananin kunyarsa da take ji. Fakaitar idon ta yi ya saka mata rafar kuɗi guda ɗaya 'yan 1,000 a ƙarƙashin tabarmar da ya zauna. Sannan ya ɗauko katinsa ya miƙa mata. "In akwai damuwa za ki iya faɗa min. Ina tsumayin kyakkyawan hukunci daga gare ki Ummi. Amma please ban son yayatawa cikin gari, kawai ki faɗa wa mahaifiyarki ya isa." Jan gwiwa ta yi ta ƙaraso gabansa a sanyaye ta ɗan sake sunkuyawa cikin sigar girmamawa. Sannan ta karɓi kat ɗin tana masa godiya, kamar wanda ya ba ta wani abu. Bayan fitar Kuliya sai da ta ji wucewar motocinsa, sannan ta miƙe a saluɓe kamar wanda ƙwai ya fashe mata a ciki. Tana ƙarewa motocin da suka doshi giggiftawa ta ƙofar gidansu. Wai wannan duk na mabiyan Kuliyar ne da ya zo wai yana so na? Anya Ummi ba ki saka rayuwarki a masifa ba kuwa? Kar fa ki je ki jawo wa kanki salalan tsiya, a yi cinikin kanki don ko an yanke kanki 'yan uwanki ba za su damu da ke ba. Cikin zancen zucinta Ta naɗe tabarmar, tana bibbigewa a ƙasa don ƙurar ya fita. Abin mamaki kuɗi ta gani sababbi taƙwal ƙulli ɗaya a ƙasa. Tsoro ne ya kama ta, ta kasa ɗauka, sai dai ta zira wa kuɗin ido, a kuma daidai nan Umma ta shigo gidan. Assalamu alaikum, yarinyata ɗiyar albarka, ai na ji labarin arzikin da ya raɓe mu. Shiru ta yi saboda ƙafarta da ya caki damin 1000n. Na yi tuntuɓe da mazumunta na haƙiƙa. Lallai na yi farar haihuwa, naƙudarki bai faɗi a banza ba. Ta duƙa ta ɗauke kuɗin bakinta har kunne ta fara karkaɗa kuɗin tana cafewa, tana musu rawa da waƙa. Kuɗi abokan aiki, kin gani ko ɗiyar arziki? Kawai sai ta rungume ta ta fashe da kuka. Ai ni dama tun ranar da na haife ki na san ban haifo talaka ba, na ga sha tara na arziki. Allah dai ya tabbatar da wannan abu. Kin ga idan haka ta watsa mata ba mm ba mm, wai uwa kenan. Uwar ɗaki ta shiga kurum ta rushe da kuka ta ɗaga waya ta fara kiran lambobinsu da ta gani a jikin kat ɗin. Sai dai abin takaici ta kira ya fi a ƙirga ya ƙi ɗagawa. Da gudu Maiwada ya kinkimi Uwale duk nauyinta ya cusa ta a durowa kayan matarsa. Sannan ya kwashe kayanta ya cusa a ƙarƙashin gado yana ƙoƙarin maida wando ta turo ƙofar. Turus ta yi cikin mamaki. Ko'ina a birkice duk an yamutsa mata kan gado. Ga shi tsirara ya jiƙe jagab da zufa. Yana ganin ta ya fara washe mata baki yana inda-inda da kame-kamen magana. Wuce sa ta yi fuskarta a haɗe ta je gaban madubi ta ɗauki fas ɗinta. Har za ta wuce sai ta ga wani yayyauƙan ruwa a kan bedsheet ɗinta mai kama da maniyyi. A hankali ta tako ta ɗage shi da ya sha tana ƙarewa wajen kallo. Ko shakka babu zina aka yi min a kan gadona na sunna. Juyowa ta yi da nufin ta yi masa masifa amma kawai ta ga ya haɗa rai kamar hadari. Duk da tsoronsa da ya tsirga mata bai hana ta magana ba cikin muryar kuka-kuka. Maiwada karuwa har kan gadon sunnata, gadon da muke tarayyar aure da kai. Haba Maiwada, mai na gaza maka, in ba na gamsar da kai ne wallahi na sahale maka ka yi aure amma don Allah me haka? Katse ta yi cike da bori kunya. Ke wata irin mace ce mai zargin tsiya, ba dama in yi wasa da jikina sai ki ce zina. Ke ƙazafin zina wuya gare ta yau ko tare da mace kika gan mu, in dai ba ki gan mu turmi da taɓarya ina aiki da ita ba ba ki da hujja. Amma tun da kin ce in yi aure da bakinki to ki sha kuruminki. Zan yi, zo ki fice ki ba ni wuri, kar haushin zuciya ya kai ni ga ɓaɓɓalla ki yanzun nan. Girgiza kai ta yi cikin ƙunar rai hawaye na gangaro mata. A hankali ta taka gaban durowarta ta nufi ta ɗebi kayanta. Wani tsawa ya doka mata ya yi tsalle ya kange durowar, me za ki ɗauka? Kayana zan ƙara wanda na ɗiba ba za su ishe ni ba. To ban amince ba, ke na ma rage maki kwanakin tafiyar, kuma kina matsa min in ce na fasa. Sosai yake ba ta mamaki kawai sai ta juya ta fita. Bin ta ya dinga yi a baya har ta fice gate ɗin gidansa. Sai da ya datse sannan ya sauke gwauron ajiyar zuciya. Wayyo da na bani da ta ga Uwale. Amma tun da har ta bani izinin ƙara aure ai kam ba wanda ya dace in aura sai Uwale. Don a gaskiya yarinyar nan ta haɗu. Akwai ni'ima wai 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 carkwar maza ƙwai. A take ya ji alhajinsa ya cika masa wando. Da hanzari ya juya ɗakin don ya fiddo ta daga durowa su koma network. Yana buɗe murfin durowar ta ji luwu za ta faɗi saboda tsananin galabaita da ta yi sakamakon rashin wadataccen iskar da ke a cikin durowar. Maiwada ban ruwa kafin in mace. Da sauri ya je ya ɗauko fresh milk mai sanyin gaske ya kafa mata a baki. Sanyin madarar ya soke ta a hankali ta fara lullumshe ido tana suɗe gefen bakinta da harshe kamar jikar mayu. Yi haƙuri Uwalele da abin da ya faru. Ware ido ta yi irin na 'yan duniya tamkar ba abin da ya faru. La ba komai wallahi ai ɗakinta na zo, shi ya sa nake yawan ce maka mu je hotel ya fi kwanciya rai da sirri, amma ban damu ba, ni zan damu mana tunda baƙonka annabinka. Amma akwai abin da na ƙissima a raina za ki sha mamaki kuma za ki yi murna, amma ba zan faɗa miki ba sai mun dawo daga Dubai. Farfari da ido ta yi sannan ta rungume sa. Duk da ba ka faɗa min ba na gode sosai my Maiwada ga tukuici. Ta faɗa tana kamo masa kai ta saka masa cikakken breast ɗinta a baki ta bar shi yana tsotsa. Hannunsa ya yi amfani da shi yana tsotsa yana ɗan matsawa tamkar mai zuƙo madara. Daga nan kuma labari ya sauya aka koma aiki yadda ya kamata. Zama ya a kan gadon ya miƙe duk ƙafafuwansa, ita kuma ta raɓo ta zauna a kan ƙafafuwan nasa, ta ɗaura masa hannuwansa a kan na shanunta, ya hau matsa su. Uwale na ba ki akalar rayuwata ki yi duk yadda za ki yi da ita. Lallai mata ku ne mahaɗin jin daɗin ɗa namiji. Jikinki ya yi ne Uwale, kina da zurfi daidai ɗaukar tsayin da namiji na yaɓa wa halittarki. Ban ƙi mu kwana a haka ba.
Bakinta ta kai ta zuƙi dukkan leɓɓansa guda biyu ta kama tsotsansu a tare, wanda ya sa shi sandarewa kawai. Ummi Islamiyyar da bata je shi ba kenan. Shi kuwa kuliya bai kira ba sai kusan 12n dare. Sosai Ummi ta tsorata da kiran. Wa ke kirana da tsohon daren nan? Jin kiran ya ƙi ƙarewa ya saka ta ɗagawa. "Hello, assalamu alaikum," ta faɗa da murya irin na masu barci. "Afuwan, ba dai na tashe ki a barci ba?" Sai yanzu ta waye shi. Oh, dama ya san ni ce amma bai kira ba sai yanzu. "Na ga kiranki sannan ban da damar ɗauka. Sorry, za ki yi haƙuri da yanayina, ba na waya sai cikin dare saboda rashin lokaci. Yanzu haka ina hanyar komawa Abuja, ya aka yi?" Jinjinawa a ranta ta yi, Abuja a wannan daren, anya mutumin nan yana da gaskiya? Ummi ya sake kiran sunanta. Inda-inda ta soma yi kafin ta ce, "Na'am." "Ya kika yi shiru kuma?" "I, au wai dama zan faɗa maka ne ka manta kuɗinka a gidanmu, kar ka je kana shan wahalar nema. To ashe ma kana da namba na." Murmushi ya yi mai sauti, sai yanzu ya gano dalilin ɗauke wutarta. Ashe tana tunanin yadda ya san lambarta ne. "Ok, ki bar shi naki ne, kuma lambar ki tun sanda kika kira MTN suka turo min ID ɗinki, kin ji yadda na san ke ce." Tsorata ta yi tunda ya ce kuɗi wuri na dukan wuri 100,000 wai nata ne. "Yallaɓai, 100,000 ne fa." "I, na sani, in kuma ba za ki iya kashewa ba ki ba Ummanki." Bakinta rawa ya kama yi, kar dai shi ma an nuna masa Umman ta ɗauke ne yake mata wata hanya-hanya. Uhum, ta gode, amma faɗa za a yi min in na karɓa. To ki ɗaga ƙasan kayanki ki ɓoye min, in na tashi buƙatar su zan tambaya. To shi kenan, ta faɗa a sanyaye. Hira ya ci gaba da mata wanda in ta yi magana sai ya daɗe sannan zai ƙara ƙaƙalo wata. Tamkar bai san katinsa ake ci ba a cewarta. Sai da ta fara kwara hamma har da hawaye mai sauti sannan ta ce, "Yallaɓai, ba ka jin tsoron tuƙin dare?" "Kar ki damu, ina tare da direbana, ko dai matar ta gaji ne?" "Mm, to ban labarin samarinki." "Babu su." "Haba zuƙeƙiya kamar ki, ko dai ni kike jira kika kore su?" Kunya ce ta kama ta, wato bai yarda ba ta da saurayi ba. To wani ɗan ƙwarai zai zo bayan an san 'yan gidansu karuwai ne? Shi ma yana jin labari zai zarga wa karensa igiya. Adnan yana kwance a kan gado har zuwa lokacin bai gama warkewa ba, sai dai yana mamakin Bila da har zuwa wannan lokacin ba ta zo ta duba shi ba, after all his love and care, and Fulanin Adamawa suna da imani. Kautar da zargin zuciyarsa ya yi cikin jin zafin kansa da kansa, ya ci gaba da gwada kiran wayarta. Ringing ɗin kusa da ƙarshe ta ɗauki wayar cike da isuwa. "Hello." "Hi babes." Shiru ta yi a inda take a ɗakin na hostel ɗinsu da ke jami'ar Atiku. Tana hakimce tana girgiza ƙafa cikin ƙawayenta. Duk suna zaune suna cin taliya mai zafin gaske da yaji, ga lacasera mai sanyi. Kallon ƙawayenta ta yi gami da yi musu sigina tana nuna musu wayar a kan tebur tana ci gaba da cin abincinta bayan ta sa wayar a hands-free. To masu saurare.